Ba kayana bane ba, har yanzu na mai gidana ne. Amma da farkon zuwa na kasuwa, ni na ɗauka ma ba zan iya wannan abun ba. Sabida me? Na fara ne farko da na zo aka ce za a kasa mun in fita talla. Na ga ni zan yi tallan hijabai, ni ina gidanmu na zo kasuwa yi tallan hijabi. Na yi haƙuri a haka na fara ɗauka, ina tafiya IBB cikin kasuwa, Wambai, ina ne, ina shishiga, ina ɗan sissiyarwa. Ina yi a haka, ina yi a haka, ina yi a haka, na yi haƙuri har ya ce mun to ba damuwa in zo in fara zama a nan. Yanzu gashi ina zaune a nan, wasu ma za su zo su karɓi nambar ka ce ka tura musu kaya, wasu su zo a haka a haka, wata ta zo ta yi sari a haka dai. Gashi nan komai yana tafiya daidai insha Allah. Gaskiya dai wannan matasan mu tun bana, matasan mu na Hausawa, gaskiya matasan mu ba daidai bane wannan abu da ake yi. Saboda me? Za ka ga akwai wasu ma in aka kawo su kasuwa a yau suka ga haka za su, gobe ba za su dawo ba wallahi. Don ko ni a lokacin na yi ta tunane tunane, ya za a yi ci gaba da wannan abin, ci gaba. A har wani zaka taimaka a haka da kake gani. Ai ita riba ba ta kaɗan. Ko riban naira 5 5 kake ci a kaya, in dai za ka yi haƙuri, wata ran za ka yi abin da baka tunani kai karan kanka. Gaskiya matasan mu a daina rena sana'a gaskiya. Sabida ni kaina da nake gani na a haka ƙaramar sana'a ce, sai in duba mai pure water. Wani ma za ka ga da shiga shi ta kamala da magidanci, kaga yana tallar pure water a kasuwa. To kai a haka ma da kake a hakan kana ganin kanka ƙarami ne, wani nema yake samu damar da ka samu a kasuwa. Sabida ita kasuwa yanzu ka duba ga 'yan uwana duka, dudduba ga wancan gashi alewan madara yake siyarwa, ga mai kankana, watakila ma yana da iyali, ga wancan baban shi ma a ƙasa yake kasawa ɗan kaɗan, ga mai apple shi ma riban nawa ake ci a apple? Amma a haka ake ta rayuwa. Matasan mu kawai hangowa suke su kawai ya za a yi su kai babban mataki, ba tare da sun tuna wanda ya kai babban matakin nan me ya ba san wahalar da ya sha ba. Kawai hango matakin da ya kai suke su ma su kai.